Brother Ibrahim da waɗanda kuke sauraron mu on Kibla FM. Sunana Fuad Umar, na ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Alhamdulillah. Brother Ibrahim, ina fata da kai da iyali kuna lafiya.
Eh, Brother Fuad, wa alaikum salam, muna lafiya, da fatan kuma kuna lafiya.
Mu kuma muna nan lafiya kalau, alhamdulillah. Kaga hadisai na zato, hadisai na zato, wannan maganan da Professor wato Sani Omar Rijiyar Lemu ya yi da shi da Professor wato Ibrahim Makari shi kuma ya yi, magana ya take wani new direction. Ya take wani new direction. Domin ka san manyan malamai in suka yi magana, maganganunsu ya yi kai wani lokaci ma shekara ɗaya ma ana decode maganan nan. Aka fahimta? Ana cire karatu ɗaya bayan ɗaya. In aka kulle wannan, sai cikin karatun guda gudan kuma sai ka an ciro wani kuma daban. Mutane na cewa kaman wai sun hushi da Professor Makari domin wai ya zo yana so sa shakku cikin zukatan al'umma game da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai na so sa shakku. Menene dalilin su? Suka ce wai Professor Ibrahim Makari wai ya ce hadisai zato ne. Ka ji abin da suka accuse shi, ya ce wai ya ce hadisai zato ne. To dalilin wannan nan suka ce ta ɓangaren Professor Sani Umar Rijiyar Lemu, suka ce wannan maganan nan hatsari na ciki. Akwai wasu kuma da yake suka ce maganan nan ya kamata duba shi da kyau, amma dai wai asari na cikin wannan maganan nan domin ya sama mutane kwankwanto game da maganganu fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma ka ji wannan maganan nan, menene take ka? Ba mu take nan sannan mu ci gaba.
To, Brother Fuad, wannan wato babban al'amari ne. Ka san wato manyan giwaye in suna magana na wannan malamai, kamar yadda ka faɗa, kowa ya riga da ya san dole za a ci gaba da tattaunawa kuma ana ƙaruwa da wannan ilimi ɗin. Da yiwu kai akwai abin da ka tafi a kayi, to amma faɗansu da su daɗa fito da abu fili, ka daɗa gane wato abun yadda yake black and white. To kaga cewa zato in nan, wato shi fa hadisi, Brother Fuad, daga Alkur'ani sai hadisi ne. Daga Alkur'ani sai hadisi. To ka gani, ka ce gaba ɗaya wato hadisi zato, dole mutane za su ji wani abun ya ɗaunu a zuciyansu kuma ya zamto suna kokwanton wannan magana ɗin. Dalili kenan a ba su uzuri, kuma ni ma ina daga ciki, amma Professor Ibrahim Makari, da dukkan wato girmamawa da kuma na san ba wai ya faɗa ne domin ya rage daraja ko kima na hadisi ba a ce fannin malinta dai, amma hadisi zato, kaga in aka ce abu zato zai iya kasancewa abun bai tabbata ba kenan. To kuma mun san cewa akwai wato al'amura da sun tabbata da yawa a hadisi, ba muna inkarin duka hadisan nan sun inganta ko kuma sun tabbata ba. To amma dai majority akwai hadisan da mu mun san sun tabbata, kuma waɗanda suka rawaito waɗannan hadisan su ƙoƙi ne, wato wanda an shaide su da faɗan gaskiya da kuma yin gaskiya a tare da tarayyansu da shi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To ka gani, ka zo ka ce hadisi duka, sai ka ware ka ce wasu daga cikin hadisan nan wato zato ne, amma idan ka ce hadisi duka zato ne, to kaga masu bin sunna, masu amfani da hadisi za su ce a to ai akwai hadisai kamar su hadisin kudusi da kuma wasu manya-manyan maluma wa'anda ko kuma manya-manyan sahabbai wa'anda aka ga sun rayu da Annabi, sun yi ma Annabi hidima, kuma sun naƙaito, kuma ko da ma akwai na jininsa annabin ko matansa, manyan abokansa, sahabbansa sun rawaito hadisi, a ce duka a zato. To kaga shine mutane suke ɗan kokwanto, suke ɗan ja akan wannan magana da shi Professor Makari yayi. Kuma Professor Makari, Brother Fuad, zai iya yin kuskure, amma kuma zai iya yin daidai akan wannan magana.
Wannan magana shi kana ga kamar kuskure yayi, ko ba haka ba?
Na, ina ga ya ɗan samu tuntuɓen wato baki ne ko wani jazaba haka.
Jazaba ke kama wato babban shehu haka ne wannan magana. Jazaba. Brother Ibrahim, kaga ina so mu yi wannan magana ga mu fito da shi ne. Ka fahimta ko? Ba mu wani kame kame nan Cable FM ana zuwa ne direct. Maganan da Sheikh Professor Ibrahim Makari ya yi da na fahimci maganan shi. Na fahimce shi.
Me ka fahimta, Brother Fuad?
Abin da yasa na ce maka na fahimce shi shine kaga hadisi, in ka ce hadisi, in ka yi amfani da kalmar zato daban ne da ka yi amfani da kalmar karya ne. Ka fahimta? Zato ne daban, karya ne daban. Ka gane?
Na'am.
To, shi yanda ya amfanin zaton da ya yi da shi nan, bai karyata abin ba, amma ce zato ne. Kuma duk wanda kuma ka ce kaman shi Professor Makari yana nufin hadisan nan duka gaba dai, to ba ka mishi adalci ba. Kuma abin da za na ce ba ka mishi adalci ba, ba she ya fada da bakin shi ma ba, sa'annan za ka gane kaman ba hadisan nan duka yake magana ba. Ka fahimta ko?
Na'am.
Ba shi ya fara da bakin shi ba. Shi yasa waɗanda suke expect kamar ya kamata ce wasu hadisan nan, that means kai da kake fahimtar shi nan, wato kwakwalwanka bai da zurfi, domin ba shi ya faɗi ba. Ya kamata ka gane. Abin da yasa na ce ya kamata ka gane ne, shi Professor Makari yana sallah, yana ibada, ababen da yawan da yake ciki ibadan shi nan, daga ina ka samo su? Ba daga cikin hadisan nan ba? Shi yasa nan inda yana magana hadisai gaba ɗai ne, da bai amfani da wannan hadisan nan da yake taimaka shuri ibadan da bai yi.
Haka ne.
Ka fahimta magana na? Da bai yi. Yasa wurin nan ne ya kamata mutane su ta yin adalci in ya zo wurin yadda za su fahimci magana. Su ta adalci. Wani abu na nan ba sai mutum ya faɗi karara ba, sai dai maybe kana da wani intention ka paint mai shi da wani mummunan siffa, shine in bai fada ba sai ka bi wurin ka je ka lankwasa abin ka yi mishi wani fahimta daban. Amma kai ka san kaman ba nufin duka ba ne. Amma mu zo kan kaliman da ya amfani da shi, kaliman da ya ce zato ne. To kaga wannan kaliman kan wasu hadisan nan yana aiki, dole kuma ya aiki. Kan wasu hadisan nan yana aiki, dole ya yi aiki. Zato shine abin da zai baka shakka ka gane wanne ne wanne. Ka fahimta ko?
Na'am.
Wanne ne wanne? To yanzu duk musulmin duniya ya san kamar akan kawo wasu hadisai kan magana ɗaya, amma a ji bayani daban-daban. To wannan lokacin nan, wanda ya doki hadisi ɗaya ya ce shi ne gaskiya, me shi nan yana zato ne fa, zaton shi kenan, kamar wanda shi ya doki nan shi ne gaskiya. Wanda kuma ya karɓi wancan nan, shi kuma zato ke yi. Misali zan baka, ka tuna wannan hadisi nan wanda aka rawaito inda matan manzan Allah sai da Aisha ta ce wa duk wanda ya ce manzan Allah ya je sama ya gan Allah ido da ido, wai karya mai shi ke yi, ba gaskiya ba ne. Wai bai gan manzan Allah, bai ce ya gan Allah ido da ido ba. Amma shaka ka wani hadisi kuma daban wanda rafa ni shi kuma ya ce wai manzan Allah ya gan Allah ido da ido, Ibn Abbas ya ga Allah ido da ido. To kaga yanzu wanga maganganu guda biyun ga, in kai ka ce ka karɓi hadisi Ibn Abbas nan shi kake gan kaman gaskiya ne, wannan lokacin nan baka da ayan da ya nuna haka nau, zato kake yi, baka da aya. In ka kuma ka ce kaman ka ra'ayi da hadisin Sayyida Aisha nan, shi kuma menene? Shi kuma me zato kake yi, domin ba wani aya kuma da ya gwada kuma wannan abin nan. Shi yasa in ka karɓi wannan abin nan da niyan kirki, ko da kai kana gan kamar shi ne gaskiyan nan, sai dai ka ji kamar wani malami shi kuma ce shi kuma shi ya fi karkata wannan ɓangaren nan. Amma malamin kuma zato yake yi, Zato yake yi kamar shi nan ne gaskiya.
Na'am.
Amma ba aya da ya gwada 100% kamar shi ne. To ire wannan hadisan nan dukan aka kawo, in wani ya ce shi ya karɓi wannan, shi wani kuma ce ya karɓi wannan, kagan duka kuma an same su cikin Sahih Buhari ko Sahih Muslim. Dukan ku zato kuke yi kamar wanda kuka karɓi nan shi gaski shi ne gaskiyan nan, amma ba aya. To yasa kalmar zaton nan ba ka ce karya ba ne, amma kana gan kaman ba wani abu da yake 100%.
Brother Fuad.
Na'am, bismillah.
Na'am. To, Brother Fuad, na saurare ka, na ji bayanai, bayanat. To abin da nake so ka ɗan fahimta, na san ka sani, dan daɗa tuna ma shine addinin Musulunci ba yin shi da zato. Addinin Musulunci ana yin sa ne a bisa yaƙini. Idan ka duba duka cika-cikan Musulunci guda biyar ɗin nan, dukansu ana yin su ne da yaƙini. Da aka yadda da su, imani da Allah, manzannin Allah, littafin Allah, da wanda Alƙur'ani dai shine wanda muka samu annabin zamaninmu ya zo da shi. Akwai littattafan da wanda annabawa ba na zamaninmu ba ne, amma dole mu yi imani da su. Imani da mala'iku wanda ba mu taɓa ganin su ba, amma bara mu ce muna zaton ai mala'ikun nan ya suke da sauransu ba, dole za mu imani kaddara mai kyau da mara kyau. Wannan cika-cikan Musulunci dole ne mu karɓe su ba a zato ba. To duk da hadisi akwai wanda suka rawaito.
A wannan Brother Ibrahim, su Batun mala'iku suna cikin Qur'ani, shi yasa ba bai taso ba, sake misali.
Na'am. Na'am, suna cikin Qur'ani. Ai shine nace ma abu ne wanda zaka yi imani da shi, wanda akwai koda baka gansu ba. Idan ka tafi ɓangaren hadisi.
Wannan zancen Qur'ani ne, muna batun Batun hadisi, kararan hadisi. Shi yasa ka kawo misalin da za a gan shi cikin Qur'ani, wannan yana fita, ina fita maganar zato.
A'a. Ina ma ai ban, Brother Fuad, ban karasa ba. A hidima ne na addini. Yanzu misali, ai kafin kai sallah na cikin Alƙur'ani, amma hidiman alwala, ai yanzu idan ka shiga cikin Alƙur'ani akwai hukunce hukuncen yin alwala wanda zaka ga ba za ka gansu ba sai ka hada da menene, sai ka hada da hadisai, wato yanda annabi ya alwala. Yanzu in nace ka bani aya ko ka nuna min inda aka yi alwala daga wanke wa kurkuren baki da sauransu, yanda annabi ya koyar a sifatu salat nabi, da yanda aka annabi ya yi alwala da yanda ya sallah, akwai abubuwa da yawa da babu su a aya, amma a hadisi ne ake interpreting nasu, wanda kuma dole ka karɓe su. To shi yasa idan aka zo da maganan hidiman hadisi, menene ya kamata a yi? Sai a kyautata menene, kar ma a kawo maganar zato in sai a ce eh to muna da yaƙinin cewa tunda akwai dokoki, akwai ƙa'idodi da aka sa na hadisi, idan ya kasance wannan abun gaskiya ne, sharuɗan da ya bi, wato da a karɓe shi. Idan bai cika wannan sharuɗa ɗin ba, kwata-kwata ma ba za a karɓe shi ba. Idan aka ce abu na under zato, to abun nan zai iya kasancewa daidai, zai iya kasancewa ba daidai ba. To abun nan ya kasance ba daidai ba ne, ya nuna cewa an yi addini ba kan daidai ba kenan.
To, Brother Ibrahim, ba ni hadisi da yanda shi Professor Makari ya yi misali da shi da kaji wanda zai baka dama ka yi wannan misali.
Kuma Allah ya alƙawarin zai kare addini.
Ana faɗi maka tun farko kamar shi yana ibada, yana sallah, yana wannan ababen da ake expect musulmi ya yi. Shi yasa inda kamar ina da irin wani fahimta daban ne, shi za ka yi wannan misalin ga. Shi yasa na ce shi na kawo ka, shi yasa na ce duk wanda za ka yi mishi adalci, ka san ba shi ya faɗi maka ba, wanga abin da kake faɗi wanga duka ya sani kuma yana aiki da su.
Yanzu Brother
Shi yasa misalin kan ga bai shiga. Ina son ka zo da wani hadisi ɗaya wanda yake an san kamar wanga hadisi ba kwankwanto kai, she shi ya zo ce kama wannan ga zato ne, she a deal da wannan magana.
Yawwa.
Kawo ɗaya.
To ai to yanzu hujja a kanka kenan. Kaga yanzu tun da shi Professor Makari, ina barin ina kai ka kaɗan haƙuri.
A'a.
Tun da Professor Makari dukkan hadisai da yake amfani da su a addininsa ya yarda da wayannan hadisai ɗin. To kaga it means probability zaton baya da yawa kenan a ciki.
A to shi ya baka adadi, shi ya baka adadi.
Da kamar wayan da yake amfani da su Ai yanzu kai ka tambaye ni in kawo misali, sai ka ce duk Professor Makari yana addini kuma wayanda yake amfani da su duka bai ce maka zato yake ba. Shi ne nace to kaga tunda ba zato yake a kansu ba, majority wanda ke amfani da su da kuma mu wanda muke a matsayin mu na masu sauraron, wato maluman da suke karatu suke koyarwa, maluman Ahlus Sunna kamar su ɓangaren ɗariƙa da ɓangaren Izalu ɗin duka, daga hadisan da ake sawa a makarantu duka ake koyarwa, zaka ji ana faɗan wa'annan hadisai ne wanda Wato ba wanda ake zaton na wanda ake cewa ba ingantattu ɗin ba. To kaga su maganan wayanda ake maganan zato ɗin, kafin ka shiga layin wanda ake maganan zato ɗin, sai ka shiga nesa ka nisa, wanda mutane su yanzu ba ma su ne bukatan su ba ma. Wanda bukatan mutane su sani shine hadisai na alwala, na sallah, na tsarki.
Duba, bari ga maka Wurin alwalan na da kanshi, ba ka san kama akwai bambanci ba?
Na.
Ba ka san wannan ba? Akwai hadisan da
Ahlus sunna kan gaskiya ba da bambanci.
A shiya Shiya da ahli sunna, cikin ahli sunnan akwai hadisan da za a kawo maka wanda za a gwada kamar ya zo wurin, misali ma wurin sallah, ko masu riƙa hannu, akwai masu hajewa, ba su rikawa.
Babu bambanci.
Ka gani? Akwai wannan baban nan.
Yawwa, to Brother Fuad, Rike hannu a farillan sallah da sunnonin sallah, riƙe hannu kabul, duk ba sa ciki fa. Ba sa cikin farillan sallah.
A'a, ba batun wannan ake yi ba, ana gwada maka kaman wani duk wanda ke yin cikin su ɗayan yana sayi, ya ce maka kaman shi manzo Allah yayi.
In ka yi in ba ka yi.
Wangan kuma ya ce maka manzo Allah bai rikawa, yana hakan ga.
To ai
Ta kai yanzu ga Brother Ibrahim, in ka zaɓe, ina kawo ka, in ka zaɓe wani ɓangare ɗaya, shan tambaye ka, ka taba gan manzo Allah da idon shi, ka tabbatar yana kamawa ko yana sakewa, wanne ne? Me da ka ga mini?
Yawwa, maganan kabulu da sadalu da hutu a zama annabi
A'a, ba ni amsa na yanzu kai a samu haƙuri mu yi shi daban da To kai yanzu kana kama hannu ko kana sakewa?
ban taba ban gani ba. Na ba. Ni ba na kama hannu, ina sakewa.
Kana sakewa. To yanzu yanda kake sakewa da haka manzo Allah yayi?
Yes, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an rawaito ya sake hannu.
Ba ni aya, ba ni aya, ba ni aya, domin ka zo kan hadisi, warancan kuma sun kawo maka hadisi.
Kuma an rawaito ya kama.
Sai ta yanzu ga ba ni aya, she mu fi da zace zatun nan. Ba ni aya.
To ai yanzu broda Fuad, abinda muke maganan zato shine
A a a yi haƙuri, nace nace maka ai mun kawo abu guda biyu, sai nace maka ba ni aya domin ya wanke abin nan.
Eh, broda Fuad, ba magana ai ni barin baka aya ba.
Ba ka a an baka da aya, ce ba aya, ce babu kyau, sai mu ci gaba.
Ai ni da bakin ni
Ce a'a, ce a'a, ce babu aya, kaka ce ba za ka bani aya ba, ce babu.
ni fa Ni na baka point. Ni na baka point ɗin nan.
A'a, samu hankuri yanzu gaba.
Nace maka a cikin alwala da sallah akwai abin da babu a cikin Qur'ani, ka koma hadisi.
Kaga tun da a kaga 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 yanzu mu yi magana nan direct. Tun da ka kasa ka ce babu aya, to in ka kama hannunka, she wani kuma ya ce shi ma bai kama ba, shi ma na da hadisi, kuma kana da hadisi. Cikin kubin duka kuma ba wanda ya ga manzo Allah ido da ido. Kagan kai sake hannun da kake yi na zato ne kaman ka aka manzo Allah yi. Shi kuma riƙa hannun da yake yi na zato ne.
A'a, ba
In dai ba zato ba ne, ba ni aya karara.
A'a, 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 ba zato ba, broda Fuad.
A'a.
Duk muna da yaƙini.
She na ce ban so.
Dukanmu muna da yaƙini.
A bin dukansu ana da yaƙini, ba ce karya ba ne. Wai zato ne, kana zato kamar nakan nan hadisin da ka doke ka yaki da shi na haka manzo Allah yi, yana sake hannu. Shi kuma ya doki hadisi ya ce yana riƙa hannu. Shi na ce kamar biyun dukan ku ba ku ga manzo Allah da ido da ido ya sake ko ya riƙe ba. Shi yasa in ka doki kowanne ɓangaren hadisi nan, kana zato kamar wanda ka doki nan haka manzo Allah yi, domin me? Ba ka gan shi da ido da ido ba. Shi yasa ko ka ki kaso, zato kake yin nawo. Amma in dai ka gan shi ido da ido, wannan lokacin nan ba ce zato ne, an ce kaman ka gani ne, gano ne. Ka gane ma'anar zato kenan.
Broda Fuad, Broda Fuad, yanzu a addini duka abin da muke, sai abin da muka gani ne aka yi a gabanmu zai zamto ba zato ba?
Na'am. Me? Ban ji ba.
Abin da muke a addini na musulunci, duk abin da muke yi sai abin da muka gani.
Ba duka ba, ai sai ta na ce maka kaman batun kagan ka kasa ka hujja, yasa batun da na gaya maka tun farko, ba zance duka hadisa ke yi ba. Kana koma da mu baya, ba duka zancen hadisi ake yi ba. Shi yasa na ce kaman shi Professor Makari, in za ka mishi adalci, ba batun duka hadisi nan ba ka yi, domin shi yana amfani da hadisai yau da kullum, yana sallah, yana ibada, kuma wannan sallah kuma da yake yin, ilimin ya gane wannan abin kuma daga hadisan ya samo. Shi yasa ta kaka za ka yi wani tunani kaman ana maganan hadisi na zato, sai ka ce yana imply duka. Bari wannan maganan nan, ka kawo hujjoji.
Broda Fuad, akwai ingantaccen hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma na bayansa su riƙe Alƙur'ani da hadisinsa a wani kauli. Hadisi da ake maganan a riƙe shine menene? Rayuwan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Kuma an tambayi na Aisha menene rayuwar annabi, ta ce Alƙur'ani.
Alƙur'ani shine rayuwar annabi. Annabi duk abin da ya yi masumi ne, baya kuskure, baya laifi, baya abu ba daidai ba.
Gaskiya ne.
To yanzu ta yaya wanda suka rayu da annabi da su ce annabi ya yi kaza, ya yi kaza, kuma an yarda da adalcin wa'annan mutane ɗin, kuma ka zo ka ce maganan da suka faɗa zato ne? Ai da ka ba da yaƙini.
Kaga Kaga shi na ce Kai kana ka koma da maganan baya, na kawo maka hadisai inda sai da Aisha ta ce manzo Allah bai gan Allah ido da ido ba.
Ba za ka ce zato ba.
Ibn Abbas ya ce ya gani. Wanga guda biyun ga kowane ɓangare ka doki kana zato kamar shine gaskiya ne, baka da tabbas. Wanga ya kamata ya sarrafa maganan ga duka, amma abin da kake yin ga ka bi nan ka shige nan, ka bi nan ka shige nan. Bottom line, in dai ba ayan Alkur'ani ba ne ko irin wannan hadisai, kaga hadisan da ba wani zato kansu, su wannan hadisan nan in malamai suka zauna za su maka bayani shi duka, sai sun kawo maka aya sun linki da shi. Ka fahimce ni?
Haka ne.
Aha, she sun kawo maka aiki aya sun linki da shi. Amma kaga wannan na ya gan Allah ko bai gan shi ba, to wannan wurin nan gaskiya an bari wannan ne yana naka na maganin bin duka. Akwai wani malamin da ya taba cewa wai kowanne ka doki gaskiya ne. Na ce mishi a sam bai yiwuwa, sai da ka yi zato kamar gaskiya ne wanda ka dokin, ka yi zato gaskiya ne, ba ka iya ka ce kamar kowanne cikin biyu an san gaskiya ne. Ido ya gan Allah ido da ido ko bai gan shi ba, amma ba gaskiya guda biyu, gaskiya ɗaya ne. Shi can ka doki wani ɓangare cikin wayannan hadisan nan, zato kake yi.
To yanzu Brother Fuad, ba ni yanzu wannan hadisi guda ɗaya da ka bani na ji ɗaya, ƙara mu wani hadisi da ake zato haka ne ko ba haka ba ne.
Eh, maimaita magananka.
To shikenan, Brother Fuad.
Maimaita magananka, tambayanka.
Abin da nace yanzu na samu hadisi guda ɗaya wanda duk wanda suke ake musu zato na alkhairi duk sun rawaito, wato ba a musu zato na za su yi karya wa annabi, sun rawaito hadisai na game da ganin Allah da shi lokacin da annabi ya tafi sama. Shi na ce to ina son sake samun wani hadisi wanda ya aka samu interpreting guda biyu, wayanda mutane biyu ne duka suka rawaito, kuma mutanen nan duka suka ne, ana musu zaton ba za su yi karya wa annabi ba.
Oh, akwai hadisi off my head, bari in tuna na ciro maka wani kuma.
Ba da ma to
Na baka wani amma dai wannan koda ina kawo ka, koda ɗaya aka baka ma ya tabbatar maganar nan kaman zato na ciki. Koda ɗaya ne.
To kaga yanzu hadisai guda nawa muke da su?
Na ce maka a kai kana gan kamar yanzu hakan ga inda kamar shi Professor Makari kai ma wanga tambaya zai sai ka hadisi da yanga kawai maka wannan bayani. Aba ya kake yi haka nan? Ada ka sha tambayi, ka sha hadisai kala kala. Amma yanzu gani da kake magana ka ce wai gaza kaza kai.
Professor Makari na san zai kawo hadisai
da yawa da yawa. Kuma shi Professor wato Sani Umar Rijiyar Lemo shi ma zai baka da yawa. Ka gani? Shi ya baka da yawa.
Hadisi na farko da aka rawaito wanda dukkan ni dai Islamiyyan da na fara zuwa, abinda tun aka fara koya min shine wanda Sayyidina Umar ya rawaito na innamal a'malu binniyati, dukkan ayyuki yana faruwa ne da niyya. To kaga wannan hadisi din idan ka duba shi, an rawaito shi, yanzu za mu ce wannan shi ma ana zato kenan dukkan aiki wato
wannan Kurani ya wannan magana yana cin Kurani mana. Kurani ya Ubangiji da niyan ka yake kamun ka abin da kake yi.
Na'am.
Ko ina cin Kurani. Shi yasa na ce maka ma akwai wasu hadisan da yake sunan in malamai za su maka bayani sun connect maka da shi ayan da yake karara ne, ba wani abu da ya difficult ba. Wannan nan dukan nan ba shi ake ba. Amma ko wanda za a kawo maka zai kawo wani kure-kuren da ya kamata a investigate da kyau. Ka gane?
To shikenan. To yanzu kaga wato masu maganan cewa Professor Makari ko ya ɗan yi kuskure ko ya manta sun yi daidai kenan. Yanzu na maganarsa idan da ya faɗa da ya ce wasu daga ciki dole ka ce mun eh hakan yake nufi.
Haka yake nufi, haka yake nufi, ba shi ya ce wasu ba, ba wannan.
Brother Fuad, ka san akwai wanda kwata-kwata ba su yarda da hadisin ba ma?
A to kai kana sai in kin za ka yi adalci, kai kana kallon Professor Makari kamar Kuraniyun ne? A'a, samu haƙuri mana tun da ka ce she ya zo wanke kanshi, kana mishi wannan kallo ne.
A'a, A'a, ba wai ina masa ba, ina so in kafa hujjan cewa in wani ya ce
To ba ka mishi wannan kallo ba sai ya faɗi maka ba ke na yi.
Duk wani ya fito ya ce wasu hadisai na zato ne, to kaga za a fara masa kallon ƙur'aniyun ƙur'aniyun ne, tunda akwai kuma malama ne kuma
A'a, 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 shi yasa na ce, shi yasa na ce in za ka yi adalci, ai kai ka san wane ne Professor Makari, ka san ba Quraniyun ba ne, ka san masallacin da yake ba da sallah, ka san yanda yake yin abin shi. Quraniyun ba su yi haka nan. Shi yasa kai tun da kai ka san wannan, bai da need ka zo kana cewa kamar ya kamata ya ce wasu, domin ka san bai da shi yasa na ce maka kaman maganan da yake yi na maganan intellectuals ne.
Ba Qur'aniyun bane. Ni na Yawwa. To yanzu Na'am.
Na'am.
Na'am. Amma Broda Fuad, a ƙasan nan akwai wani malami da ya fito ya yi magana, duk da ba wai muna tafiya ɗaya da shi bane, Abdul Jabbar. Da ya fito ya yi magana, ya fito ya ce a hadisai da ya faɗi wani magana ba duka shi ma ya faɗa ba, amma me yasa aka labelin nashi akan gurɓatattu ɗin? Me yasa?
Eh, ai ka san bari mu yi magana.
Me yasa?
Kana ji?
Na'am, ina ji. Me yasa, Broda Fuad?
Ina tuna da wannan maganan nan, ga bambancin nan. Bari in maka magana. Ni ka san ban ɓoye magana.
Menene bambanci?
Ni na sake magana ne direct, Fuad Umar on Qibla FM. Kaga maganan da shi yayin nan, wasu akwai wanda suka mishi fahimta, mummunan fahimta da yadda suka fahimce karatun nan, suna gan kaman yayi da gangan da kuskure. Akwai wanda suka mishi fahimta da kunni da idanu da kuma niyan siyasan da suka saba yi a kowane ɓangare. Ka gane ko?
Eh, na gode, na gode, na gode.
Shi yasa kowa da yanda ya mishi fahimta, kamar ni kamar ni hakan ga kamar ni hakan ga ni bai mishi fahimta kamar ya yi niyya a matsayin shi musulmi ya zo yi maganan batanci game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amsa ne an samu a sama, bro. Na fahimta.
Bai wanda kaga wannan adalcin nan guda gudan nake cewa ya kamata a ta yi, shine yasa na ce ba she yasa na ce maka ba she wato Sheikh Makari ya za ce wasu hadisan sannan za a gan kaman ba shi ba Qur'aniyun ba.
Masha Allah. To bari in ce wani abu Tunda Broda Fuad ka bani ansa. To kaga yanzu da bakin ka ka faɗi cewa wasu sun masa fahimtan cewa mummunan fahimta, mummuna, kai kuma baka masa mummunan fahimta ba saboda ka san bayan da dai ya zo ya zagi Ali. To yanzu let's say ni da kai ba mu yi wa Professor Makari mummunan fahimta ba, amma akwai waɗanda suka masa mummunan fahimtan cewa ai gashi nan ya kaman ƙaryata hadisai ko ma ya ce hadisai zato ne ba gaskiya ba.
Maganan Sheikh Makari A'a.
Broda Fuad, barin kai aya. Broda Fuad, barin kai haƙuri kai haƙuri.
Kai aya, kai tuntube. Kai tuntube, ina son tare maka tuntube kana masawa.
Kai haƙuri.
Je kai tuntubin ka.
Kai haƙuri. Eh. Ba damuwa, na faɗa ramin da ka ciro ni. Ka gani akwai waɗanda su a ganin su Professor Makari wannan abin da ya shine kuskure. Akwai waɗanda suke ganin kaman kai yanzu zaton da kake Professor Makari shine ai Professor Makari ba duka hadisai yake nufi ba. Eh, akwai hadisai da an sani a na zaton, akwai wanda ba na zaton ba. And then idan mutum ya fito ya faɗi ra'ayinsa, ra'ayi ne ai, kowa yana da 'yancin ya faɗi ra'ayinsa. Kuma kaga su abin da masu sunna suke daɗa alakanta shine ba da wannan ƙofofi ɗin, chance ɗin, suna daɗa buɗe ƙofa kamar na su ƙur'aniyu ɗin su dinga samun cewa ai a kamar yanzu wannan babban malami ɗin ma ai gashi yana cewa cikin hadisan ma ai akwai hadisan bola, akwai zato ne. To za mu yi addini da zato ne? Tunda ba za mu yi addini da zato ba, shi ma ga reference ya faɗa ai. Saboda haka to kawai mu je mu ne muke kan gaskiya, da a dawo ma kan namu ɗin. Eh, ba na mantawa Dr. Tauhid, Allah ya ƙara masa lafiya. Shi ma a cikin akwai lokacin da wannan kadiya in ta zo na magana da hadisai, wanda shi ma ya tofa albarkacin bakinsa kuma yana akan ra'ayin cewa hadisai da yau Bukhari da Muslim suna nan, kuma wanda har ya ce an yi hirarin wani ma ya haddasa hadisai, ya ce a wannan mutum bai haddace ba da sauransu dai. To wanda shi Professor Makari ka san ta aƙidansu ba wai ɗaya bane da shi Dr. Tauhidi. Amma Dr. Tauhidi ya fito ya faɗi gaskiya a kai, duk da ni ba wai na tafiya da shi Professor da shi Dr. Tauhid bane, amma akwai abin da ya faɗa wanda na ga gaskiyan abin da ya faɗa a kai, Broda Fuad. Shine kamar menene abin da shi Dr. Tauhidi ya faɗa a game da hadisi? Kes na hadisi shine idan aka ga aka bi sanadi, ka'idan da aka sa na sanadi, aka je aka samu sanadi kan inda ya tike, aka samu wannan channel ɗin ya kai
Kana ba mu kare magana ɓangaren ba, ka shiga wani rivo.
Ka ce bar ka sauke, amma ka je ka shiga wani kuma daban. Ina so mu doki abin nan ɗaya bayan ɗaya.
To bari aje
Kana hahada abin nan.
Mu zo ko wannan ɓangaren adalci, to kaga yanzu kai adalci ma Abdul Jabbar, kuma kai adalci ma Abdul Sheikh Maka Professor Makari. To ba lallai ne wani ya masa adalcin ba.
To bari maka magana yanzu. Bari maka magana yanzu, wato a danwa Brother Ibrahim. Kaga wannan magana na Sheikh Abdul Jabbar da na Sheikh Makari ba kamata maka haɗa ba, ba magana ɗaya ba ne. Ba su da kamanni. Na farko, Sheikh Abdul Jabbar ya yi magana da wasu lafazi, ka gane ko, specifically kan wasu hadisai. Yasa wannan lokacin nan mutane wannan lafazin nan suka auna, suka ba wannan maganar shi na wani tunani. Ya yi specific, ya karanta hadisi, ya ba da fahimta, ya yi amfani da wasu kalaman da wasu suka object. Shi Sheikh Makari wani hadisi ya karanta ya ba shi iri wani fahimta da mutum za ka mishi zato specifically, ka ce ma kaman ga tunanin shi ko ga abin da yake nufi. Bai karanta wani abu ba, ya yi magana ne generally. Ina kawo ka, ya yi magana ne generally. Shi yasa in mutum in za ka yi adalci, ashe tun da ma bai karanta wani abu ba, balle ka samu ka ce kaman hadisin da ya karanta ga ai lafazin da ya amfani da shi ga ko kazan ga ai cin mutunci ne, ai bai kamata ba, a bakar magana ne, a su'ul hadab ne, duka bai yi ba. To ya za ka kwatanta wannan? Bi ma'ana batun mutum ma ka samu ramin da za ka bi ka mishi rashi adalci ma haramun ne kanka, don bai fada ma wani abu ba, magana ya yi in general. Yasa gaskiya zo ku bari muna je gaskiyan nan yanda ya kamata.
Bari. Na'am. To Brother Fuad, abinda ɗazun nake so na yi comparing ɗin, bari ka ji, ni ba na ce Abdul Jabbar kalaman da ya daidai ba ne. Abinda muna magana nake so ka fahimta shine akan generally hadisi, ba wai akan hadisi.
A to inda haka nan bai kamata ka zo da wannan misalin ba, bai kamata ka kawo ba.
To bari ka ji point da dan making, bari making point ka ji.
Na'am.
Abdul Jabbar ya fito ya ce akwai hadisai na bola. Ka taba jin wannan magana da Abdul Jabbar ya faɗa?
Ya a wannan maganar nan ina zuwa.
A'a, ka ji ya faɗa? Ka taba jin ya faɗa?
Ban taba ji ba, tsakani da Allah ni ban taba ji ba.
To Abdul Jabbar ya ce akwai hadisai na bola, hadisan da aka kai su bola, na ji. To idan da aka yi hadisi bola, yana nufin hadisi mara kyau kenan ko?
Haka ne.
Hadisi mara kyau.
Na'am.
To na'am. To tunda Abdul Jabbar ya ce akwai hadisai na bola, yanzu Professor Makari ya ce akwai hadisai na zato. Wato hadisan da ba wai ana zaton zai kasance masu kyau ko mara kyau. Ya wallahu alam. To kaga shi kuma wato menene masu cewa wanda kwata-kwata ma babu hadisin, su sun ce babu hadisi. To kaga kowa zai zo ya bada menene ra'ayinsa. Shi yanzu Professor Makari wannan kofan da ya buɗe da sai ya ce hadisai da muke da su ingantattun hadisai, hadisai ne wanda aka karɓe su daga Annabi, sai a tafi akan masu kyau ɗin. Marasa kyau kan duk wanda ya ɗauko su ya amfani da shi ma tsakanin shi da Allah, duk wanda ya raya hadisi mai kyau yana da wanda ya mu abun nan yana da zunubinsa. Sai a ce hadisai masu kyau, mu kawai a tafi a masu kyau ɗin.
Ah, ni ba ni tare da wannan, bai buƙata, domin shirin wanda kake mishi mummunan zato zaka, amma inda ka san shi wane ne kuma ka san irin ibadan da yake yi, baka tunane kaman ya kamata ya ce wasu hadisai tun magana ka ba shi.
Maganan da Professor Makari ya faɗa a game da lokacin ƙadiyar Sheikh Abdul Jabbar, me yace a game da hadisai? Cewa yayi Sheikh Abdul Jabbar yana kare Annabi ne bisa mene? Jahilci. To yanzu mu ɗauki wannan kalman jahilci ɗin kawai. Yanzu za mu ce ma Abdul Jabbar jahili ne, bai san ilimi ba?
To yanzu magana kake yin ga ina point cikin me kake son ka connect da shi nan?
Yawa, to Abdul Jabbar, nufi na wannan magana na cewa Abdul Jabbar na kala hadisai bisa jahilci. To kaga kamar mu Abdul Jabbar bai san hadisan ba kenan. Yana kare su, yana kare.
Bari batun wannan ne, mu muna batun manzon Allah ne nan gawo, hadisan manzon Allah. Ka bar ka mini misalai, ka tsora minti 10 kan ka mini misalan Sheikh Abdul Jabbar, muna kuma na maganan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abba Brother Ibrahim.
Na'am, to ai a Abdul Jabbar
Wuta na cinka, wuta na cinka kan Cable FM, kowa na gani.
Ba ma wato ƙofa ne ba a so a dinga bayar ma 'yan Qur'aniyun wayanda za su ce kwata-kwata ma babu hadisi, ko kuma a ɗibi hadisai gaba ɗaya a watsar. To shine abin da muke so, kar a bada kofan wannan cewa a hadisai akwai kaza, hadisai akwai hadisai marasa kyau. Abin da za a ce kawai shine akan ka fito ka ce hadisai ana kokwanto a kansu, gwamma ka fito ka ce hadisai muna da hadisai kala biyu, akwai ingantattu wato sahihan hadisai, akwai da ifan hadisai, hadisan bola.
Duka Sheikh Professor Duka Sheikh Professor Ibrahim Makari ya san wannan duka.
haka ya fi daɗi.
Ba ya sani kuma adilai sun san kamar ya sani kuma yana aiki da hadisai.
Bukhari, Sahihul Muslim, Ibn Majah da sauransu, Nisa'i, duka an san akan ce hadisi sahihi da da'ifi. To wannan ya fi daɗi, Brother Fuad. Ka ce akwai ingantacce, akwai mene da ifi.
Bai buƙata, bai buƙata, bai buƙata wannan abin nan.
Amma yanzu in ka ce hadisai zato ne, to ka gani mai kyau ɗin ma za ka zaci mara kyau ɗin. Shine ni dukkan maganar da nake ya kamata a gane.
Kamar misali yanzu nan in na ce mutanen Ghana ba ku da kirki.
Yawwa.
Shin ina nufin mutanen Ghana duka kenan?
Yawwa.
Shin na ce mutane, ina kawo ka nan, na zo, a ba duka, wallahi karin magana ne. Wallahi karin magana ne. Brother Ibrahim, na ce ina kawo ka, samu haƙuri, samu haƙuri, samu haƙuri, na zo ne mu
to ni ko Sai na ce mutanen Ghana wasu ba su da kirki.
A'a, na ce ba, ina so mu shiga cikin wutan ne mu yi wasan wutan ne yau. Ka fahimta ko?
A ba damuwa.
Mu yi wasan wutan nan.
Na'am, ina
Shi yasa na ce maka ma, in na ce mutanen Ghana ba ku da kirki, duk wanda yake yana fahimtar magana ya san kari magana ne. Shi dai wanda yake ba intellectual ba ne, shi zai ce kamar la ilaha illallah, shi sa Ghana duka ba mutumin kirki ko da ɗaya. Kaga shi yasa na ce kamar wannan maganan ga ya kamata mutum ka apply wato deep thinking na adalci, ka san kamar in mutum ya yi magana akwai lokacin da yake ba shi ya maka irin magana wani irin wannan level ka za ka gane ba. Ka gane ko? Na ce
Yanzu da a ayan Alqur'ani, ayan Qur'ani zaka ji Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗan akwai ayoyin da suka zo da mafiya yawansu, mafiya yawansu, mafiya yawansu, ko ka ji ana kalilan, mafiya kankantansu, mafiya kankantansu.
A wannan kaga dama ka sa irin wannan ma wanda suke da ƙananan ƙwaƙwalwa sai su masu fahimta. Ka gane ko? Su ne ka sa musu wannan abin nan.
Ba yanda za ka zo
Sai sa yanzu kai ka zo
ce mutanen Ghana ba su da kirki.
Sai sa yanzu kai kana gwada kamar yanzu a yi bayani kuma masu ƙananan ƙwaƙwalwa kenan. Sai su masu gane.
Yawa, yawa,
inda wannan sai ka faɗi tun da zu mana, da sai ka faɗi tun da zu, sai ka faɗi haka nan.
Yanzu shine na fito. Kamar yadda ka ce, he ka ce mutanen gari kaza ba ku da kirki, sai ka zo ka ce kai mafiya yawan da ka ce Mutanen gari kaza ba su da kirki, ka ce mafiya yawan
Da sai ka faɗi inda wannan ne kana ji. Wannan gaskiya ne, akwai wasu na nan suna da ƙananan kwakwalin da ya kamata a yi musu magana na wannan kuma akwai, amma abin da ya sa muke wannan magana, kana gan kuma wani lokaci malami na yi magana dan wanshi malami she mishi iri wannan fahimtar ka gane matsalar yake.
Yawa. Akwai wanda Duk wannan abun fa, Brother Fuad, muna so a samu haɗin kai ne, wato haɗin kai ne muke so ya zama an samu haɗin kai tsakanin ahlus sunna jam'i na tsakanin izalan nan Jos, Kaduna su haɗu, har ma ɗariƙa su ma ahlus sunna, har ma 'yan Shi'a su zo.
Wannan kuma da gangan ne. Izala Jos da Kaduna nan gaskiya magana in ka ce a hadu daga Saudiya na samu wani labari fa sun je suna shan shayi, suna shan shayi daga can.
A haɗu. Eh, Brother Fuad, wannan haka yake. Ai ni ma akwai wani magana da yake rai na game da wannan taro da aka yi na har shi ma Prof inda akwai maganan da ya faɗa kai, amma abin da ya fara zuwa rai na, Brother Fuad, na ga ɓangaren Izalan Jos wanda na ga Sheikh Sani Yahaya Jingir, da kuma ɓangaren Izalan Kaduna wanda shi ta ma na ga shugabanta a Sheikh Imam Balalau, sun halarci wannan taro, wato wanda aka haɗa na haɗin kan ƙungiyar musulmai na duniya, wanda har akwai 'yan ɓangaren su sufanci kenan, ɗariƙu da ma har shi'a. To sai kuma mutane ba mu ga shi Dr. Tauhidi ba, tun da Dr. Tauhidi mun samu wato intelligence yana Saudi Arabia, bai halarci wannan zama ɗin da aka yi na wato haɗin kan ƙungiyoyi na musulmai ba. Kuma wato a matsayin shi na wannan babban kujera nashi na wato shugaban wato masu tauhidi, Na Bauchi State ko kuma na Najeriya, Brother Fuad. Me ka fahimta rashin ganin Dr. Tauhidi a wannan taro da bai zo ba na ƙungiyar musulmai na duniya, wanda malamai sun halatta?
Mutane ga ba ku son zaman lafiya, ku ba ku son zaman lafiya. Ka gane ku? Kuna yawan tone-tone. Yanzu wanga tambayan da ka yi mini ga wasu sun yi wannan tambaya kuma. Kai kuma ka zo ka yi da ka so na jin da zaka. The same tambaya. Na farko, kaga Dr. Tauhidi. Wato mutum ne da yake a Nigeria ana yin wannan zaman nan inda ake zuwa a zauna, kuma ba cika ganshi irin wannan zaman ba. In an yi shi waje Nigeria, she ba kuma gan shi wurin ba. Ni bai ba mamaki, don ba abin da zan ce ba abin da ya saba ina son ya shiga ba ne. Shi yasa maybe wanda aka gayyatar su, an gayyace su ne domin an san kamar suna son irin wannan taro. Ka gani, maybe shi yasa aka gayyace su. No. Yanzu ga duka zato nake yi o, ni ban sani ba. Maybe. Ka gane ko an gan kamar sun saba suna so su yi wannan abin nan, shi yasa bari a ba su. Maybe shi kuma ana gan kamar aka kira shi ma maybe bai zuwa. Ka gane ko? Na abin da na yi tunanin shi na farko kenan. Na biyu kuma maybe abin da ya sa ma bai te ba, maybe domin an hada da wasu mutanen da yake kaman ya kamata su wanke hannunsu da kyau sannan su zo su zauna wurin da su sha shayi na tare. Maybe.
Su wanke hannunsu da datti kenan, Brother Fuad? Suwa kenan?
Ai views ne, views da suke ma junansu daga gida Nigeria nan. In dai mutum kana da principle, in kana da wannan principle, she kana da wannan duba, kana ga kamar dan wanka, kana consider shi kamar yana bidiya, yana kaza, kuma kana consider shi wani wato duba na negative. Shi aka ganka daga Saudiyan nan kuka zo kuka zauna kuna shan shayi kuna cin nama, kaga za a duba haka kaman kuna munafurci. To maybe shi kuma bai so a gan shi cikin wannan picture nan, balle a mishi duba kamar shi kuma yana munafurci. Maybe shi yasa ya avoid. Maybe, ni ban sani ba.
Da abun cewa.
Ni ban sani ba. Ni dai ban sani ba. Magana dai nake yi, amma dai ban da wato evidence kan maganan nan, wani abun da yake dari bisa kan dari ba ni da shi. Shi yasa wannan kuma kaku doke shi kamar wani fact ne. Wani abu ne da yake ni na ga kamar it could be one of the reasons kenan. Ga wani kira nan ganga, za mu doko shi. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
Wa alaikum salam. Na'am, dan wa, daga nake kira, ya sunanka?
Kana magana da ma Usman Adamu.
Daga ina?
Kana magana da ni daga garin Ibadan.
Ibadan, Nigeria. Welcome to Kibla FM. Bismillah.
Alhamdulillah. Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa kuma Allah ya sa mu dace.
Amin, amin, amin.
Wato maganan da ake yi duka abin da kake faɗa na ji sosai, kuma gaskiya na ji daɗin yadda program yake tafiya kuma na fahimci abin. Wato abin da na ƙara fahimta a game da abubuwan da ake nufi da addinin musulunci da aƙida a Najeriya shine son zuciya kawai. Idan ni na yi magana ko na kawo wani abu da ya zama na ilimi ne, idan ba ɗan ɗariƙa ɗan uwana ba, babu wanda zai yarda da wannan abun. Idan kuma ni ɗan ɗariƙa in na kawo wannan abun, ba abin da zan faɗa daidai wanda ɗan izala zai yarda da shi, komai gaskiyar shi. Wato abin da nake so mutane su fahimta shine, koko akan wannan maganar da kake faɗa, ni abin da na fahimta akan shine, mu ajiye maganar Profesa Ibrahim Makari ɗan ɗariƙa ne, Malam Sani Rijiyar Lemu ɗan izala ne. A'a, kowa ya riga ya gane ina aka dosa a yanzu, amma maganar da Profesa Ibrahim Makari ya yi, wallahi tallahi in mutum na da adalci yana son gaskiya a cikin addinin musulunci, ko bai je makaranta ya yi zurfin ilimi ba, zai gane me Makari yake nufi.
Yanzu nan na ji kawa wanda ya sauka wani misali. Ka ce mai yanzu idan na ce maka gaba ɗaya duk mutanen Ghana mutanen banza ne, har mutumin kirkin Ghana ya zama mutumin banza? A'a, ba haka ba ne. Ya zo daidai da wani hadisi da aka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa da ice sama bata ƙunshi ƙasa bata inuwanci wanda ya kai Abu Zar Al-Ghifari gaskiya ba. Kaga kenan ai manzo Allah bai fa Abu Zar Al-Ghifari gaskiya ba?
Ya fi shi.
Ya fi shi gaskiya. Amma ya ce sama bata ƙunshi ƙasa bata inuwanci wani mutum wanda ya kai Abu Zar da gaskiya ba. Kaga ya kamata mutane su gane cewa wannan kullu ne amma ba na kulliya ba. Maganan Professor Ibrahim Makari, ko ni da kai za mu understand wannan magana, is very simple. Hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waɗanda ake kawo su, ba wai in ka ji an ce wannan hadisin sahihun ba ne, ba yana nufin cewa lallai lallai kai ba za ka iya rantsewa ka ce tabbas wannan hadisin harshen manzan Allah ne ya faɗe shi ba. Ba wai yana nufin cewar hadisin ba mai kyau ko a'a ba za a yi aiki da shi ba ne.
Na'am.
Ba yana nufin kar a yi aiki da wannan hadisin ba ne ba.
Gaskiya ne.
Saboda akwai wani abu da Bahaushe yake faɗa, yake shi dan ana misali ana kawo kalamai irin na karin magana irin na Larabawa haka. To Hausawa su ma suna da wani karin magana suka ce wai wai kada da ƙarya ce. Idan baka so a kama ka, idan abu saboda dalilin da isa ba fa maganar Professor Ibrahim Makari ba ce wannan magana, ba fa maganar shi je kirkira ya faɗa ba, magana ce da manyan malamai magabata na farko farko duk sun faɗi wannan maganar da ya faɗa, kuma su wa'annan malaman da suke wannan maganar sun san wa'annan maganganun, amma saboda suna so su yi wa kansu tsirara duniya ta gane cewar ba addinin musulunci suke wa hidima ba, sai su ƙaryata abin da addinin musulunci duniyar musulunci ta sani. Magana ake da malaman ilimi, magana ake da almajiran ilimi. Wai sai ka zo ka ga mutumin da ko wallahi wallahi Mr. Fuad, wani bai taɓa siyan Sahihul Bukhari ƙwaya ɗaya ya ajiye a gidansa ba, amma ya zo ya zauna yana raddin wannan. Bai taɓa zama ya karanta shafin Sahihul Bukhari guda 20 ba, amma wai sai kaga ya zo ya kafa kyamara yana wa Professor Ibrahim Makari raddi. Saboda Allah da Annabi, kai ka san akwai matsala a wannan abu.
Gaskiya ne.
Akwai matsala a wannan abu. Kuma dukkan wannan abin da ya faru ya faru ne, afwan afwan, idan ka koma ka saurari farkon maganar duka, ka zauna kai listin da abin da suka faɗa, abin da Professor Ibrahim Makari ya faɗa, da abin da shi Malam Sani Rijiyar.
Oh no, mun lose wannan kiran nan. Idan Allah ka sake kira. Brother Ibrahim yana make a good point.
Ya yi making good point gaskiya.
Me ka fahimci?
Eh, fahimta ne shi, abinda na fahimta Bro Dafa shi ne wato shi wato bayani fahimta fuska ne. Yanda ni na fahimci fuskan al'amari, wani zai fahimce shi da wani direction din. Eh, duka kuma muna kyautata musu zato, wayannan maluma din ba za su yi ba kan son zuciya ba, Professor Makari da shi Professor Rijiyar Lemo, duka dai ana so ne mutane magoya baya da kuma al'umma ɗaliban ilimi duka su amfana da wannan karatuttuka. Kuma sanadiyan wannan kaga an daɗa gane hadisai sosai da ahad da su mutawatir da kuma duk sahihin da da'ifan duka. Wannan ilimi ne wanda dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, kuma su ci gaba da daɗa buɗe ilimi tun da babu cin mutunci a cikin yanda su suke, amma sauran mutane su ne suke kawo wasu shubuhohi a nasu radudduka ɗin. Eh, Brodafa. Sai maganan da kai na game da shi wato wayannan manyan maluma da ba a ga shi Dr. Tawhid ba ne, na ce kake maganan cewa shi bai saba zuwa wurin wayannan tarurruka ɗin ba, shi nake cewa ai ina ganin wato shi abun an ce ma haɗin kan musulmai aya ne musamman wanda ta sauka game da ku riko da igiyan Allah kar ku rarraba. To kaga a matsayin shi na shugaban tauhidi, din an je wurin inda da lafiya da ba wani uzuri babba ba, ya kamata su dinga halatta domin a yi koyi da wato aya, kuma a ɗauki wannan darasi ɗin don a kulle a bar wannan Muhimmin abin da aka shirya wannan taron da shi shine don a rage wannan wato zafin ra'ayi da kuma rarrabuwan musulmai ɗin. To kaga yana da muhimmanci musulmi ya samu dama.
Bari maka tambaya.
Na.
Wannan taron nan da aka yi, wato daga Saudiya, da kaci ba ka gan Dr. Tauhidi wurin ba, ya kamata Ya kamata yana wurin nan, matsayin shi na shugaba cikin wanda suke yada tauhidi, kace ya kamata na wurin nan inda yana son haɗin kai musulmai da sauransu.
Na Rabidatul Alamin.
Shin haɗin kai musulman nan, duk wanda bai halarce wannan zaman ba, akwai ayar ko hadisi da ya nuna kamar bai son haɗin kai kenan? Ba ni aya ko hadisi, ban so ra'ayi, ban so wani magana.
Babu, brother, babu Aya ko hadisi.
Babu aya. Babu hadisi, bi ma'ana bai taka dokan Allah ko annabi ba, wato dokan da Allah ya ba annabi ya kawo, bai taka ba.
Na, yes, na.
To mu ci gaba, tun da bai taka ba. To shi ya ce wai abin da Allah ya ba manzo Allah ya kawo na dokan da annabi ya kawo nan, wai shi haka ya yi shi ta wangan ga inda kaman ya taka wa'annan dokokin nan ne dan na ga ya dame shi, amma tun da ka ce bai taka wani dokan musulunci ba da bai halarce wannan zaman ba, mu ci gaba, mu ci gaba.
Kuma broda fa Ni abin da ya ɗan ɗauka min ra'ayi shine yanda na ga wayannan shugabannin ƙungiyoyi na Izala sun haɗu wallahi.
A'a, ko yadda ka gani da sauransu duka, na ga maka, na tambaye ka ya taka dokan musulunci na wato ayan da aka kawo, ka ce bai taka ba.
Bai taka ba, bai taka ba, Bai taka.
Akwai hadisin da ya nuna kamar ya ka ce bai yi ba, sai na ce maka to shikenan.
Broda Fuad, dalili ai shine na baka aya, na ce ma dalili shine ai kowa ya san ba ga maciji ko kuma akwai ɗan tsama tsakanin Jos da Kaduna. Amma a wurin taron nan mun ga sun zo wuri ɗaya sun gaisa. To kaga wannan taro in yi sanadiyan daidaitawan wannan ƙungiya manya na musulunci a Najeriya da Afirka ma baki ɗaya, ai abu ne na alfahari, abu ne kuma na murna da godiya ma Ubangiji.
A cikin Najeriya, a cikin Najeriya, a cikin Najeriya ana ana zuwa ga mu malamai su zo su ga wuri ɗaya.
Haka shi ma Dr. Idris. Bari in ƙarasa.
Kowane malami a cikin Najeriya kake ga yake halarta wannan zama?
Ba kowanne ba ne.
To sa duk wanda duk waɗanda duk waɗanda ba su zo nan ba duka ba su son haɗin kai kenan.
Ba kowanne ba ne. Ai can Broda Fuad cibiyar musuluncin duniya Eh, in dai Broda Fuad an baka katin gayyata ba wani uzuri ba.
To na kadin da kake zaka gwada kamar an bashi, ina yake?
Gaskiya za mu ce ma ba su so. Eh, a'a, wai ai Broda Fuad na ce maka muna da intelligence yana Saudi Arabia, wato inda aka yi taron. Kuma na san yaje ba za a kore shi ba, Broda Fuad.
A tun da ka ce kamar wai wannan abin da ba aya ko hadisi ya kafa wannan abin ba, wannan conference da ba aya ko hadisi ya aka kawo ka kafa da shi ba, kaga
Da kace mun conference, Broda Fuad, sai na tuna da maganan Qur'ani.
Irin suke ga sai ta wannan kuma ba aya ba ne, ba hadisi ba ne. Sai san kaga malamin da bai tauri ba, bai wani laifi ba, bai wani laifi ba. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga naki kira?
Alaikum salam rahmatullahi wa barakatuh. Fuad, barka da dare.
Barka ka dai, ya sunanka?
Sunana Harun Adam a Salafi daga nan jihar Bauchi da take Najeriya.
Eh, in ku wanda kuke sunan ku a Salafi ke cikin da kuna da zafi, don Allah ka yi ma Brother Ibrahim sassauci, ina baka haƙuri.
A'a, wuri ne zo, Broda Fuad.
Ina maka
Ada wanga da alama ya zo buga ka, na san ina ji cikin muryar shi. Da zato nake zato.
Ba matsala.
Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ma lafiya, ya sa albarka kuma a rayuwa, ya ƙara nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta.
Amin ya Allah. Amin, amin, amin.
Amin summa amin.
Zan ɗan fara ne da ɗan maganan da aka ɗan ƙare da ita, duk da akan sai in dawo kan topic ɗin da ake tattaunawa. Maganan da kuka ƙare na ƙarshe akan malaminmu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi, Allah ya ƙara mishi lafiya.
Amin.
Na shi wannan taro da aka yi, ko bai samu zuwa ba ko wani abu makamancin haka. Kaga na farko shine duk wanda yake bibiyan ko shi karan kanshi malam ya san cewa malam ma yana fama da rashin lafiya. Wanda kusan yanzu da yake maganan shi ɗin ma, kaga bai bincika ba da malam ɗin ma lokacin da aka yi abubuwan duk baya ma Saudiya ɗin. Kaga na farko ma kenan ko?
Allah akbar.
Kaga bai bincika ba, tana buƙatar duk abin da zaka yi kai adalci ma kowa.
Ya zo Kibla FM gaya kenan.
Yawwa, ya kamata ka bincika komi, kai adalci wa mutum. Kaga yanzu baka sani ba, kaga kayi magana a lokacin da ma shi baya wannan ƙasan gaba ɗaya. Na farko kenan. Na biyu sannan kuma yawanci yanzu komi A duniya an ci gaba da ana yin su ne da tsaruka, ba haka kawai za a je ana taro ka shiga ba. Sannan yawanci hatta maluman da aka gayyace su a ƙungiya, yawanci yana da alaƙa da wani sa'in ɗaukan mutane a irin waɗannan taro yana da alaƙa da ƙungiya wadda gwamnati ta riga ta zama sananniya ne da gwamnati. Akan samu irin waɗannan abubuwan yawanci a irin taruka na duniya. Ba haka kawai gwamnatin Saudiya za ta zo ta ko wani abu ta yi taro ba, kai malami ko wani abu na kai sai ka je ka ce za ka shiga ciki. Duka waɗannan abubuwan yana buƙatar mutane su sani, ba wai kai tsaye ba ne. Yanzu in shi malami ne, akwai malamai da yawa a Najeriya wadda wasu abubuwa ne na matsaloli da yawa. Saboda haka wancan kuskuren ina fatan zai fahimce ta kuma ya gane cewa mutumin da yake fama da rashin lafiya ka dinga bincike akan abubuwa insha Allah. Sai kan topic ɗin da ake tattaunawa, na saurari magana da aka yi na zato akan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani abubuwa da malamai suka fiddar wadda suka samar da shi domin sauƙaƙa ma ɗalibai. Akwai hanyoyi da aka bi na abubuwa da yawa wadda hadisi ya tabbata. Misali, lokacin da aka wallafa littattafai na su Bukhari su Muslim da muke ji ana faɗi. Abubuwan da ya faru a daidai lokacin shine saboda kada a samu masu ire-iren waɗannan tunani da za su kawo tunanin cewa an samu magana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani ya zo ya ce wannan maganan kuskure ne, sai aka samu waɗanda suka yi tsayuwan daka wurin binciko isnadi na hadisi. A daidai wannan lokacin shine shi yasa idan aka samu a tarihin rayuwanka ka taɓa ƙarya a lokacin, in ba a samo ta wata ruwaya ba ma sai zama ba a ɗaukan hadisi tare daga wannan gurin, saboda menene? Kar ya zamo kayi ƙarya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai aka tafi, idan aka zo ana bibiyan shin idan ka je ka duba su Bukhari da ake magana su Muslim, shine zaka ji ana haddathana wani, akhbarna wani, ma'ana wai ana baka labari ne tunda Bukhari ba shi ya littafin ba, tunda shi ya rubuta littafin shi ko, to ai Bukhari ba shi ya rayu lokacin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ko, to sai ya zamo sai a ce maka Bukhari ga wadda ya bashi labarin cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce wane ya ba mu labari, malaminmu ya karantar da mu, wane ya bashi labarin cewa ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya faɗi kaza. Ka fahimta? Saboda haka ya faɗi wannan magana sai ya zamo ga isnadi, ma'ana cewa ga hanyoyin da ya bi. To shine hatta da aka zo ake sauƙaƙawa misali ko a yara a cikin littattafai da ake cewa wannan hadisin sai ka ji an ce hadisi hadisi kawai alhadisul awwal, hadisi na ɗaya, ka ji an ce musu qala Rasulullah, babu waɗancan haddathana akbarana, saboda menene? Sauƙaƙa musu kawai sai ka ji an ce rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaito hadisin. Ma'ana idan kana neman ƙarin bayanin hanyar da hadisin ta zo ta, to sai ka je ka shiga cikin Bukhari, sai ka je ka duba daga wa aka karɓo da wa aka karɓo har kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan aka zo aka ce hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai tsaye duk ahlus sunna mu mun tafi in aka ce hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam muna maganin ingantattun hadisai ne. Saboda haka kamar yadda wancan ya zo shi yake haɗa su da wanda yake cewa aka kawo maganan wai ganin Allah da rashin ganin Allah. Idan aka zo aka ɗauko matsala shine lokacin da magana ya faru wani fahimta in daga cikin magabata wani ya kawo fahimtar shi, kamar yadda misali ka kawo magana na Aisha. Lokacin ta kawo a cikin hadisi take cewa ita ta fara tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda sun ce dalilin su shine cewa ayan Alkur'ani ya tabbatar cewa ya gan shi, walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin ko, tunda sun kawo ayan cewa tabbacin cewa Allah madaukakin sarki ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi. A'a, in ka je ka duba malaman tafsiri da maganan da ita Aisha ta ce ni na fara tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ayan nan, ya ce ai mala'ika Jibrilu ne ya gani a siffan shi sau biyu, shine wannan ganin shi da ya taɓa yi a siffan shi, amma ba Allah ya gani ba. Domin menene? Allah madaukakin sarki ya tabbatar a cikin Alkur'ani lokacin da Annabi Musa ya je miƙati, da Allah yake faɗi a cikin Suratul A'raf, walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilaik.
Allah ya ce masa ƙala lan tarani, lan ɗin nan sam ba za ka ga Allah ba ko? Ya kore mishi cewa ba za ka ga Allah ba, walakin zur ilal jabal. Amma tun da lokacin Annabi Musa ya ji maganan Allah, ya ji wadda ya iya tsara magana a duniya, ya ji yana so dai duk da haka ya ga Allah. Sai Allah ya masa ishara ga dutse ga kaza ga kaza. Da ya je shi lokacin da ya ga wannan da dutsen aka ce in yayi Allah ya yi tajalli a wurin dutsen yana nan, to zai kalli Allah. Lokacin da ya tajalli dutsen ya koma kamar fulawa. Annabi Musa yana farfadowa daga doguwar suma, abin da ya ce subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin, sarki ya tabbata gare ka, tuba nake, ni ne farkon wadda na yi imani cewa ba za a ganka ba, cewa me ba za a ga Allah ba. Saboda haka wannan sai yake ƙara ƙarfafa maganan cewa Nana Aisha take cewa bai ga Allah ɗin ba. Saboda haka babu maganan irin saɓani idan mutum ya faɗi hujjojin shi. To saboda haka malamai su sun haɗa maka hujjojin guda ɗaya, idan ba fil ɗinka ba ne, ma'ana idan ba layinka ba ne, to kai baka zo ka san waɗannan hujjoji da haɗa maka abubuwan da suka faru ba, to sai ka zo ka ce akwai zato. To kuskure ne ka kawo kesin zato. Ai malaman sun gama haɗo abubuwan, akwai wadda ake zo a ce wannan ba hadisi ba ne, ƙarya ne, ana kafa hujja da shi.
Danwa Bari ni zo nan a cikin maganarka, kaga zaton da ake faɗi wan ba zato kan abin da manzon Allah ya faɗi ba, zato ne wanda ya karɓi wancan fahimtar da shi ce kaman a zaton shi manzon Allah ya gaya ma Ibn Abbas haka da kagan bai da tabbas, zato yake yin fawo akan wannan hadisin nan.
su ne.
Amma kagan bayanin da ka yin nan, ni na fi gamsuwa da wannan bayanin nan, ka fahimta, domin ga aya karara ana maganar shi, sai ta gan kaman wannan bayani da yana tafiya da wannan hadisin nan ya fi samun support. Amma wanda ya karɓi wancan nan, shi abin da zai yi sai kai kawai shine zato. Amma wangan ga ba zato bane, wanda kaka fari ga ba zato bane, domin ga aya nan. Ka gane inda nake wada sa in ka karɓi wancan nan kana amfani da zato kenan akan wancan hadisin. Amma wangan ga ba zancen zato cikin sam wanda ka faɗi, domin aya ka zo kan linkin shi da shi. Sai san wani ya saya kan wannan abin nan, in aka ce shin kana zato ne, ce ba zato bane, ga aya. To amma wancan nan na'am.
Abin da yasa na fara warware wannan shubuhan, kai ne na ji ta bakinka kana cewa ai an samu saɓani, ma'ana wannan ya zama zato kenan tunda Nana Aisha ga
A saɓani wanda nake faɗi yake zaton nan ba sai da Aisha ba kuma ba Ibn Abbas ba, wanda kai zamanin mun ga zaka doki wancan nan kai yayi maka kamar maganan Ibn Abbas nan ga abin da yake ji manzo Allah ya ga Allah ido da ido. Kai yanzu ga aka ce yanzu ka kawo aya inda aka nuna haka nan, baka da aya. Shi yasa ka gan kai kana base kan zato kenan.
Muna da yaƙinin cewa tunda Allah maɗaukakin sarki ya ce mana ya aiko mana annabi, kuma mu yi imani da alƙur'ani, mu yi imani da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na abin da aka masa wahayi. Kuma hanyoyin da ya zo da ƙur'ani ɗin, shin su waye ne suka haɗa alƙur'anin ya zo shi wuri ɗaya? Shin idan akwai abin zargi, shin me yasa ba a zarge su ba dangane da abin da ya shafi haɗa Qur'ani?
Danwa, ka yadda kaman sai da Aisha ta ce manzo Allah bai ga Allah ba, kuma ka yadda kaman Ibn Abbas ya ce ya gan shi, ka yadda da wannan?
haɗa Qur'ani har waɗanda Yawa, sai aka kawo hujjoji aka tabbatar da cewa ƙwarai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah
ba. Sai ta kafin mu kai wurin na ka yarda kama akwai wanga iya kuri haƙuri iya kuri iya haƙuri iya haƙuri iya haƙuri iya haƙuri. Ka yadda kaman ka yadda akwai wanga, ka yadda akwai wanga hadisai guda biyu, kala kala guda biyu.
Kana ji ko abin da ya faru shine
A'a, ban ce mu yi fassarar maganan ba, samu haƙuri fa.
Ba cewa annabi ya ce masa, ka kawo min hadisin cewa ya annabi ya ce mishi ya ga Allah.
Ci gaba fa. Me Ibn Abbas ya faɗi? Magana kawo ka maganan ya dan wa ji kwanta da hankali ka ji maganan Saida Aisha da na Ibn Abbas, kana gwada ka magana guda suka faɗi, ba bambanci cikin maganganun su.
dan uwa
Haba dan wa.
Abin da nake so ka gane shine, ka tsaya ka yi min adalci a nan wurin. Abin da nake cewa shine ka kawo min inda shi din cewa yayi annabi ya ce mishi ya ga Allah.
Brother Ibrahim, dan wanga bai so yi adalci yana so yi haka.
Na'am. Abinda Brother Fuad, a salafi.
But abin da ke ciki Na'am, yi mishi magana.
Abinda Dan uwa salafi muke so a fahimta tsakani, kaga ni ra'ayina bana tare da shi a game da maganan zato. Abinda shi Brother Fuad yake so ya basing a kai shine magana ne na an samu hadisai guda biyu.
Guda biyu kuma daban-daban ne.
Misali, Shi guda biyu ya ka samu ruwaya, hadisi ne daga manzon Allah zuwansa sama, bayan dawowansa sai mutane biyu suka rawaito daban-daban. Na ce dukkan wayannan mutane suka ne, ba da maganan ƙarya a tarihi.
Simple, dan wace da maganan nan, amma ka zo ka ce kamar magana ɗaya suka faɗi, ba ka adalci ba.
Yawa.
Domin maganan Aisha daban ne, na Ibn Abbas kuma daban ne.
Sun faɗi magana daban-daban. To amma akwai na barin ƙarasa. Sai maluma akwai hujjoji da maluma suka ajiye na cewa wannan hadisi ne wanda idan aka gani za a ce wannan ya fi ingani, wannan shine sahihi.
Ba, gaskiya karara.
To shine dan wa salafi ya kawo wannan. To amma shi yanzu misali ni idan aka karanta mun wayannan hadisai guda biyu, abinda Professor Makari shine ke nufi, za ka yi zaton cewa wanne ne a ciki, duka za ka yi zato ne, eh, akwai ɗaya na gaske, akwai ɗaya wanda ba na gaske ba, akwai sahihi kenan, akwai wanda ba sahihi ba a wurin wanda zai karɓi wannan hadisi.
Amma dan wa kai dan wa kuma gashi nan bottom line, kagan bottom line, dan wa ya kamata shi ma kanshi adalci.
Shine abinda Broda
Maganan Saida Aisha da ta fada da na Ibn Abbas ba magana ɗaya ba ne. Kada yayi wani wanga duniya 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 kowa san wannan maganan ga.
Magana ne da bambanci.
To ya zaka zo kuma ka ce mu getare wurin na mu te daban? To tun da daban-daban ne.
mu dai muka ce A cire maganan zato, a ce magana ɗaya shine ingantacce, magana ɗaya da ifi. Shikenan.
Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum rahmatullah.
Gaga mutane sun fara sake ma salafi fa salafi.
Maganan da nake maganan da nake cewa ba,
Na'am.
idan aka ce hadisi kan maganan waye ne?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Inda A'a, inda ya tabbata Inda ya tabbata manzon Allah ya faɗi, shi yake zama maganan shi.
Ko kuma aikinsa.
Yasa ba ce wai ba kira abu hadisi kawai sai ka ce wai tabbas 100% magana manzon Allah ne.
Yanzu Broda Kaga ka dawo maganan ka na ɗazun ɗazun da kai maganan cewa an ce ƙasa kaza mutanen banza, ba a cewa duka.
A'a.
Kaga yanzu ya dawo hujja kan ka fa.
Wai kamar yi magana muna ji.
Tunda kun kawo magana, sai ku bani na yi magana.
To yi magana don wa mai kira. Yi magana.
Abin da nake cewa shine hadisi, in muka ce yawanci a yadda hadisi yake, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine maganan waye din? Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya tabbata shi ya faɗi, shi ke zama maganar shi.
Shine magana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawwa. To shine nace a karanto min hadisin da shi aka ce ya ce annabi ne ya ce mishi ya ga Allah, ko kuma shi ne ya ce ko kuma shi ne ya kawo, ya ce ya kawo ayoyi ya ce masa ya ga Allah. Shine nake so a kawo sai a fassara dalla dalla, sai muku bayani da nake so na
To yanzu yanzu kai
Yanzu a salafi.
muku bayani.
Yanzu shi ka sa ka ga ka salafi, kai ne malami yanzu. Ita kai ka karantar da mu. Karanta hadisin wato a sama haƙuri.
Ni ba zan karantar da ku ba.
Ka gani, Brother Ibrahim, shi yanzu ga zai zama malami ne. Muna so ya karanta Ya karanta na Aisha da na Ibn Abbas.
A salafi. A salafi.
She mu duba magana ɗaya ne yayi muna wannan.
A salafi. A salafi, kana tare da ni?
Kana ji na?
Abinda muke so ka fahimta shine, ina ji Kana ji na?
Wuta.
Yawa, ina ji.
A salafi, kana ji na? Yawwa.
Yawa, ina ji.
Abinda muke so a fahimta nan shine, ka gani akwai ta inda muna tare da kai, ba wai ina tare da Broda Fa bane. Shin abinda muke so a fahimta nan shine akan samu hadisi ɗaya a samu ruwayi guda biyu akan wannan hadisi, kuma kowanne wanda ya rawaito ya ɗauki wani fuska akan hadisi?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Eh, alaikum salam.
Yawa, abinda
Ina jin ka.
Kai, wani ya buge shi. Brother Ibrahim da wani ku sauraron mon Qibla FM, suna na Fuad Umar. Nan Qibla FM ba zuwa gaya. Nan Qibla FM ba shigowa gaya.
Ba zuwa ga. Yawa. Yanzu Broda Fuad, Kafin wani ya hauro.
Nan Qibla FM ba a kira gaya. Gonan Fuad Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe. Wannan bawa Allah ga da ya kira, Allah saka mishi da alkhairi. Amma mutum in za ka yi magana, kaka getare magana.
Abin da ya kamata ya accept na farko, shi zama mishi wuya ya accept. Shi ne mai duk duniya, adilin duniya ya san kamar maganan Ibn Abbas daban ne da maganan da aka rawaito kuma wato na Saida wato Aisha. Ka accept wannan factin nan, amma kana try ka conceal wannan nan. Shi nake ce maka man in ka accept wannan factin nan, to batun zaton nan in ka doki ɗaya, to ka kasance kana zato kamar shine gaskiyan nan. Haka kuma wancan ya doki wani ɗaya, shi kuma yana zato kamar shine gaskiyan. Amma ya zo onto you, kai ka samu hujjoji masu ƙarfi da zai nuna wanne ne aka rawaito yake da support, shi ka samu wani backing. Shi ne bottom line nan duka. Amma ba ka ce kaman kowanne ka doki gaskiya ne. A'a, wannan ya ce maka yana zato, wani kuma ya ce nashi ba zato ba ne. Me yasa? Domin wannan da ya doki kuma ga aya kuma nan aya ya yi wannan maganan da aka rawato nan gangani, amma wannan ba wani aya, shi ya ce wannan na yana zato kaman kaza kaza ne. Ta ko bai ce yana zato ba, kai ka san zato ke yi, domin bai da wani support hakan ga based on wani abin nan. Amma kasancewa yana zato daban ne da ka kuma ka ce maganan karya ne. Dan ya kamata wanga basic abu ya gane kuma ya accept. Amma I don't know, ban sani ba, ban sani ba. Brother Ibrahim, muna jinka.
To, Burrafa da dan uwa yayi ƙoƙari gaskiya, Allah ya saka masa da alkhairi na game da maganganu da yayi. Kuma Dr. yanda yake faɗa, Dr. Tauhid bai da lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ba shi lafiya duk inda ya je neman lafiya din.
Amin.
Magana dai ni ina kai nawa game da akwai da if akwai kuma sahih.
Kai wake garama wannan?
Zaton nan Wannan sai wannan kuma zato din ni bana dai wannan layi din zato din dai. Bana wannan layin zato.
A yanzu wanda ya doki Wanda ya doki magana Ibni Abbas ya ce shine gaskiya.
Bana layin zato.
Wannan mai shi nan yana da wani tabbas na Alkur'ani aya?
Eh, in dai ya ɗauka ka tambaye shi yadda ya kawo maka.
A kai ka bani, kai ka bani.
A'a, ni ai ban ɗauka ba.
To a
Ni da na ɗauka ba zan kawo ma.
To kai wanne ka doki?
Haha, ni Brother Fad, ni barin ce ma ga wanda na ɗauka ba. Amma dai dole
Bi ma ka kuma da ka kuma baka da wani support kenan, sai ka kasa kenan o. Kana shakka abu ne ko ne?
ni zai iya yiwa Duka ban zai iya yiwa duka ni ban ɗauka ba ma, zai iya yiwa ni ɗan Qur'ani ne kawai.
To kaga Ashe naka ma yafi ƙarfin zato kenan. Kama ba zato kake ba.
Yawwa.
Kai naka ma yafi ƙarfin zato. Sai ta tun da sun ga in dai fahimtan ka kenan, me yasa kuma ka ta ba mu wahala? Eh, fahimtan ka ta ba mu wahala. Ga wani kiran nan, salamu alaikum, ya suna? Kai ba ka yarda ma da biyun dukansu ba, amma sai ka ta ba mu wahala. Ya sunan ka, daga na ke kira?
Sunana Bilamin Ibrahim, Brother Fuad, ina kira ka daga Bauchi, Najeriya.
Bauchi, Najeriya. To don wai magana, muna jin ka.
Na'am. Yawwa, to Brother Ibrahim, ina ma barka da shan ruwa, da fatan kun sha ruwa lafiya, nan da mun sha ruwa.
Masha Allah, eh, mun sha ruwa, alhamdulillah, mun sha ruwa, Bauchi lafiya.
Yawwa. To wato gaskiya Brother Fuad, akwai wasu kalaman Brother Ibrahim wanda ni ma ina tare da shi akan wannan nukɗa na wannan magana na shi malami Professor Makari.
Na'am.
Wato ni ina kamar maganan ma kamar mutane ba su ji ma maganan complete ba ne. Ni fa kamar yadda na ji cewa yake yi dun hadisi ya inganta fa, kaga condition kenan fa. Dun hadisi ya inganta bai zamo lalle lalle cewa ta daga manzon Allah ba. To ni kamar ni dai haka na ji a kunne na, ban san ko ban ji daidai ba.
Ko ya faɗi haka nan ma ya kamata ka mishi fahimta na adalci ko da haka ya faɗi.
Eh, ina zuwa. To da ai baka saurare ni ba tukuna, Brother Fahad.
To ina jin dan wa.
Mu kuma awam a irin karantar da mu da aka yi, mu kawai mun tafi da cewa idan malamanmu sun karantar da mu, idan aka ce hadisi ya inganta, idan hadisi ya cika wannan sharuɗan ingancin shi, to kawai mu muna da yaƙinin kawai daga manzon Allah ne, ba ma da shakka ko kaɗan a kai. Za mu iya rantsewa ko a kashe mu akai, a haka mu muka ɗauka. To kaga wannan ni da ya faɗa da mu ba mu fahimtan shi ne haka, ko kuma shi ma haka yake aiki da ya faɗa ɗin, ko kuma ya faɗa ne ya sanar da duniya haka. Saboda kaga da kamar yadda Brother Ibrahim ya faɗa, da ya kamata ya yi bayani Shi ma a haka yake tafiya ne, ko kuma a'a wasu malamai ne suke tafiya haka? Da bayan ya faɗi haka, da ya kamata a san shi meye ne matsayin shi akai.
To bari maka tambaya yanzu.
Kamar yadda broda, ina zuwa, kamar yadda broda Ibrahim ya faɗa.
Ban son ka gudu ne o, sai ta nake shiga, ban son ka gudu.
Eh, bari dan karasa sai ka mun tambaya na.
Baka gudu ko?
Eh, bari gudu ba.
Okay, muna ji.
Na'am, kamar yadda broda Ibrahim ya faɗa, da a misali da ya zo faɗan da ya ce a'a ba hadisan da ba su inganta ba, wannan akwai shakka ko kuma wannan abu akan shi, ta mu kawai kaga muna da yaƙini haka haka. To amma yanzu kaman fahimta ne kala biyu, kowa da irin nashi. In shi irin fahimtar da ya ɗauka kenan, a misali shi malami ga fahimtar shi, dun shi malami professor ko kuma a manyan manyan malamai haka, ba yana nufin cewa ba za a iya samun saɓani ta wajen fahimta da shi wanda ko ba malami ko kuma malamin ba. Amma mu dai mu kan a fahimtar mu, a fahimtar mu a irin karantarwar da aka mana, in an ce hadisi ingantacce ne, ya bi sharuɗan inganta, in aka yi mana ko to mu ko mu daga manzon Allah ne.
To yanzu bari shigo danwa. Danwa.
Ka tambaye ni abin da na sani. Na'am.
Ai kaga na farko wannan wato hadisi na Ibn Abbas ya inganta ko bai inganta ba?
A'a, ba na son amsa maganan wannan hadisi na Ibn Abbas.
A saman kuri. Ban ce ka bani ya inganta ko bai inganta ba.
Saurare ni mana, ya haƙuri Brother Fahad.
To ina ji.
Shi karatu ana yin shi daki daki ne. Kaga yanzu kamar yadda wannan yanzu yayi bayani akan magana hadisin Ibn Abbas nan, to ni ya zama mun wani darasi ne musamman dan sai na ji na yi zama a wajen shi.
Sai ta baka da amsa. To tunda baka da amsa, bari in sake magana yanzu. Baka da wannan amsa. Ga abin da nake so ka gane ne, ka ga ka ce maka wai wani abu ya inganta, akwai wasu element na nan, shi in ka ce abu ya inganta, shi kuma yana so ya gane wa inganta abin nan. Ka fahimta ko? Ya ka kawo ka ce ka malam kaza ya inganta hadisi kaza, ya ce kaza, shi kuma ya ka maka wanda kuma bai inganta shi ba. Yasa wurin ka abin nan ba ingantacce ba ne, wurin shi kuma ingantacce ne. Ka fahimta ko? Wurin nan ma da kanshi ma akwai magana wo. Shi yasa abin da ka doke shi ya inganta, wani kuma ya ce bai inganta ba. Sai ka kuma ka zo ka ce a wani kaza ya inganta shi, sai ce shi ma bai ga da ingancin wannan malamin ba. An sha ji wannan abin kullum. Shi yasa in ka zo ka ce wai abin da ya inganta, a inganta an ce kaza kaza, kana magana bangaranci, ɓangaren ga sun yarda da kaza, ɓangaren ga sun yarda da kaza kaza. To wannan kuma ɓangaren da bai yarda da shi ba yana shakkan ingancin wannan abin nan ne. Ka gane ko?
To Broda Fahad,
wanda shi ya yarda da shi bai shakkan shi.
Akwai malaman malaman hadisi.
Ana na sani, Na sani, na san wannan. Shi yasa nike maka magana kaman wannan malaman hadisi dan suka inganta abu kake karɓan nan, wuri wani kuma ya ka maka wanda kuma bai inganta wannan hadisin ba.
Yawwa, to na gode ma.
Ka gani?
Na gode ma. Shi yasa na ce to yanzu shi ai mu ba mu san shi fahimtar professor ne a haka, shi akwai wanda bai daba ko kuma a'a shi ya faɗa ne kawai wasu suna yi. Kaga ai mu yanzu mu
Exactly. Shi yasa yanzu shi yasa maganan da nake ga maka nan, in ka zo ka ce wai exactly, shi yasa abin da kaka ce wani malam kaza inganta shi ma ya zo ce maka no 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 no, wannan kuma bai inganta shi ba. To shi ka ce kamar ka karɓi ingancin malam kaza, shi ma ya ce bai karɓi na wanga ba, ya karɓi na malam kaza. Kaga wannan lokacin nan yana zato kamar wancan na ingancin shi na yafi wannan, domin ba aya bane. Ka gane pointing?
Na'am.
Dan wan ya samu break networking shi. Brother Ibrahim, muna jin ka,
bismillah. Ne. To abin da dan uwa ya faɗa hakan ne. Kaga fahimta shine Professor Makari shi ya menene fahimtansa a kai? Ya yana tafiya akan hakan ne ko kuma a wato wasu ne daga cikin maluma suke tafiyar da wannan al'amari din? To bayan dai
Baka ji dan wan ya ce wai ya fahimce magana da namiji ba, kan ka zo kana wani magana daban. Za ka sake magana.
Shi ai ni ai magana na da kai har yanzu muna nan a tafiya.
A shi yanzu ya na fahimta da shi, ya fahimta. Ya fahimta.
To ni dai abin da dai hadisi dai babu a tafiya dai da muka ɗauka shine dai wannan magana na kokonto ɗin dai shine muke so a ɗan janye shi a sa shi a gefe.
Akwai akwai wani akwai hadisan da yake ana kwankwanto kansu. Shi yasa ma cikin akwai
mu kuma ko ko da ai kokonto ɗin mu A matsayinmu na ɗaliban su manyan maluma ɗin, in sun yi kokonto ɗin to za su
A kai ka ce hadisan wannan guda biyun duka ba ka yarda da kowanne ba, kai ka fito da kanka ita ce nace ka wahalar da mu.
Ni abin da na faɗa da kace in ɗauki ɗaya ne, na ce maka a'a, bari in ɗauki ko ɗaya a ciki ba.
Sai za kai a kace kai baka da fahimta kan kowanne cikin su. Kaga wannan ka zama Kuraniyun kenan.
A to dalili shine duk a wanda na baka a ciki.
Ka zama Kuraniyun kenan.
Kawo wani tambaya. Kaga za ka ƙara kawo min tambaya a ciki. To dalilin kenan da yasa na ce maka barin ɗauki kowanne
daga kira da salamu alaikum.
Ina da ra'ayi a kan guda ɗaya.
Wa alaikum salam, ya suna daga na kira? Na'am dan wa.
Mustafa Hat, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shan ruwa Mustafa, da fatan ka sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah dan wa, muna jinka.
Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya, dogon kwana kan abin da kake yi.
Amin, amin, amin ya Allah.
Daga Libya, Rabi'u daga Libya.
Masha Allah, dan wa daga Libya. Allah saka maka da alkhairi.
Eh, insha Allah Mustafa, kuma kan wannan abin da kuke yi.
Na'am.
Na ji daɗin shi.
Alhamdulillah.
Waɗannan malamai guda biyu nan da har gani.
Na'am.
Dukkan su malamai na duniya ta shaida.
Gaskiya ne.
Na'am.
Kuma suna da ilimi. Amma matsala guda ɗaya ce tak. Shi ne Mr. Makari duk abin da zai hito ya faɗa. Magana ta gaskiya in dai gyara zai yi a cikin izala ba za su ɗauka ba. Ita magana ta gaskiya ce wannan. Ka fahimta?
Na'am.
A sai dai in zai gyaran, sai dai ya kasance gyaran da zai yi don abin da ya kawo wannan abin akwai matsala ce tsakanin su idan ka diba. Duk wanda za shi hito shi faɗi abin ga yadda yake, to sai an samu waɗanda za su ganin cewa tun da gyara na yi ma wannan ɓangare, to kenan ya yi shi ilimi na, sai a taso a samo mutane daga ƙasa su hito suna zage-zage waɗanda ba su dace ba a yi ba. Tunda harka ce ta malamai ta sani, a tsaya malamai su yi magana a kanta. Amma sai ka iske yara waɗanda suke da ƙananan shekaru sun hito suna zage-zage wanda ba shi ba ne a gaban mu.
Bai dace ba.
Eh? Sannan kuma idan ka dibi ni wallahi Allah shi na shaida ni ba ruwana da wata ɗariƙa ko Ƙadiriya ko izala ko Tijaniya, a'a ni ina so ni wallahi ba ni jin daɗin in ga izala ko suna ɓataye juna suna cin junansu, alhali kuma dukkan su malamai na.
Na'am. Na'am.
Sai ka iske mutum ya tashi tsaye, mutum na faɗin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah suna ce mishi kafiri na. Kaga bai kamata ba wannan. Saboda Allah fa. Sannan kuma idan kana cikin ƙungiya, idan ka yi abu malami idan shi a cikin ƙungiya yayi wani laifi, sai a dahe laifin nan ba a hidda shi da hili. Ran da duk ya samu matsala tsakanin shi da ɗan ƙungiyar shi, ran nan za su fito a hili su zaye mai zane a cikin kasuwa. Ran nan za su waɗan abin da yayi kwanakin baya ba daidai ba ne. Amma matuƙa ake tare ba za ka ji wannan magana ba.
Wannan gaskiya ne.
Mustafa, ka tambaye ni, ni ina da tambayar da zani baka akan wannan. Can lokacin baya kawo wani program tun lokacin Abdul Jabbar nake bibiyar ka. Lokacin da aka ce yayi ya ɓaci manzon Allah, yayi kaza yayi kaza. A lokacin sai aka samu wanda ya ce maka ai akwai lokacin da shi Bello ya ya hito ya ce eh su zagi sun gade shi na daga annabi. Shugaban halitta, shugaban kowa annabi da can sun gade shi wannan zagin. Shi ya taba zagi annabi. Amma cikin dan izala ba wani wanda ya hito ya ce a'a wannan ya inkari wannan magana. Sai da suka samu matsala su da Murtala Asada wanga na Sokoto, shi ya hito ce wallahi ƙarya ce wannan magana babu ta. A sama saman gara na suka samu wannan matsala ce. Sannan hito ce ba gaskiya ce wannan magana, wallahi ƙarya ce. Yace kuma shi na shirye duk wanda ya ce annabi yana zagi su zo su zamna su da shi. Yace shi faɗi inda annabi yayi zagin.
Annabi bai
Amma a wancan lokacin da shi Bello ya zo ya hito yayi wannan magana, yace shi ba zagi sun gara na daga annabi, dole sai sun yi zagi, sai sun zagi duk wanda ya musu abu sun gada. Amma ba wani dan izala da hito ce a'a abin nan wallahi ba gaskiya ba ne. Amma radda sun ka samu matsala su da Murtala Asar suna na ko asar mina na Sokoto, lokacin da suka samu matsala tsakanin su sai ya hito ya ce wallahi ƙarya shi kai. Yace kuma idan ya ce gaskiya na ya ce ai musu majalisi su zamana, ya ce shi kawo wurin. Faddal haji. Kana ji na?
Muna ji, muna ji, muna ji.
Eh, insha Allah. Na biyu, lokacin da dan gumi yayi magana.
Kamar wani ya cire shi ta bayan nan. Za mu ɗauki final call, kira na ƙarshe, mu kulle lines nan. Brother Ibrahim, gaskiya kaga wannan topic ga yana da zurfi sosai.
Yana da zurfi gaskiya.
Kaga wato abin da ke cikin ne, in aka ce maka ga magana, shi kuma aka ce maka manzan Allah maganan shi ne. To mutum ka shirya, in dai za ka yi wani kwankwanto, to ka kasance ka yi bincike sosai, ka tabbatar ba maganar manzan Allah ba ne, sannan ka buɗe bakinka. Kaka buɗe bakinka kawai domin ka dai ji hadisin nan. Domin wani hadisi na nan, kai ka ji an faɗi maka shi, kai saye shi ka mishi wani fahimta daban, ka je ka ce kai wannan magana kaza ne, domin me? Kai ba fieldin ka ba ne. Amma malamin da yake ya karanta hadisin, ya fahimci hadisin, in yi maka bayani, shi ka gan kamar hankalinka na nisa, ba shi kusa da hadisin ma.
Ka gani? Kusa da hadisin.
To shi wasu mutane suna yawa wato irin wannan kuskure, sai su yi wannan da sauri sauri, sai gan kaman shi ka gani. Shi yasa ya kamata in suka gan manyan malamai suna irin wannan magana, su sani fa su suna binciken hadisan. Kar ka bari wannan maganar su ne baka dama ka kuma ka tashi kana wani magana anyhow, a ka maka wani hadisi, sai ka tashi sai ka fara wani ka ta wani magana, kana karyata abin nan ba da bincike ba, kana bakar magana game da hadisin nan ba da bincike ba. Kai abin da yake wani lokacin nan, wannan abin kuma sai ka bar wani ya doki wannan fahimta, shi kuma ya ta yi aiki da shi, domin ka ƙarfafa mishi gwiwa kaman maganan karya ne, alhali ba ka yi bincike ba. To amma in malamin hadisi wanda yake ya karanta abin da ya maka bayani, shi ka gan kaman ka withdraw. Shi yasa abin da ya kamata ka yi ne, in ka ji magana bakin kowane ne wanda yake ba fieldin shi ba ne wurin hadisan nan, to kaka wato conclude, kaka conclude.
Eh, kar ka yi conclude.
Kaka conclude, ka make sure kaman ka samu extra wato bayanat game da hadisin nan, sannan ka land.
kuma
Na'am.
Yare kar ya zamto wai dun malami na ne ya faɗa abu ko ba daidai ba, ya zamto na kafu a kai. Ko kuma a wannan ba malami na ba ne ya faɗa abu, to komin daidansa zan nemi wani abu a ciki na rashin daidai in kama in ci gaba da ɓata shi. Kaga ya zamto ba ana yi dan Allah ba ne, ana yi ne domin mene? Dan a roman duniya, ko kuma dan menene? Dan a samu ɗaukaka. To dan da ga idan ka dubi masu kara abun da masu ɓata abun, da ka ga 90% ɗinsu wallahi ba dan Allah yake ba. Dan kawai a ci mutuncin masu mutunci ne, ko kuma a mene, a daɗa ƙarfafa wasu, ko kuma a mene, kawai a ce wannan dama ai tsohon mai laifi ne, na samu wurin kamawa, a dama wannan ina son shi, na samu wurin yabansa. Shine abin da muke yi. To mutum ya tsaya ya faɗi, ko in dai kai gaskiya bro, ko da akan ɓata ne, amma kai har zuciyanka kai ka ɗauki abin cewa da gaske kake, Allah ba zai kama ka da laifi ba. Amma da gangan ka san abun da gangan kake, wallahi Allah zai kama ka da laifi. Amma in kana yi wanda tsakaninka da Allah kake akan neman sani ko akan fahimta, to wallahi ko da kuskure kai, kuma idan kai kuskure ma ya zamto daga baya ka zo ka fahimci cewa ai da na yi kuskure, zaka ga ka karɓi kuskure ɗin, ka ci gaba da kan daidai ɗin. To amma akwai wanda su kwata-kwata ko yaya aka yi, wallahi ba za su sauka daga kan wannan ra'ayinsu ba, sabila dama intentionally sun yi ne domin su ci mutuncin, ko kuma intentionally sun yi ne domin su kare wanda suke so kawai. To shine babban abin da yake damun mu, kungiyanci yana taka rawa a cikin wajen karewa, ko kuma wajen zaga, ko kuma wajen yaba, duka yana taka rawa a kan wannan al'amari.
Kafin kuma mu sallama, Sheikh wato Professor Sani Umar Rijiyar Lemo Hafizahullah da kuma Sheikh Professor Ibrahim Makari Hafizahullah, Ubangiji ya taimake su ya kara musu ilimi. A wato ba masumai ba ne, amma the same time kuma ba jahilai ba ne.
Amin, amin.
Ka gane ko? Suna karatu.
Sosai, sosai.
Kai kuma wanda kake bibiyan karatuttukansu, in ka ji magana a bakinsu, in dai suna ba da ra'ayinsu ne, Ta kai kuma kaka doko maganan nan a matsayin wani wahayi ne ko na ka zo ka ce za ka fitine wani da shi, dole shi ya karɓi opinion na malaminka cikinsu. Kaka zo da wannan approach nan, wannan ba shi ba ne. Da yawa suna wannan kuskure. Wani na nan da ya zo cikin magana, zai zo wato ra'ayi malami shi kan shi kawai zai sai magana, bai kawo wani maganan da zai gwada kaman gashi nan ga aya, ga abin da manzon Allah ya faɗi. Zai kawo wani logic ne da malamin shi ya biyo zo land kan magana. To irin wannan nan ba mu karɓa. Amma in dai maganan Allah da wato yanda manzon Allah ya koyar da wannan maganan nan, kagan maganan an gama kenan. To Allah ya sa mu ta samu irin wannan evidences nan, i ba mu iko kuma mu karɓi kuma mu yi aiki da shi. Brother Ibrahim, ka ba mu magana ka ta ƙarshe mu sallama da mutan duniya.
To, Brother Fuad, magana ta ƙarshe shine maganan haɗin kai ɗin nan dai da muka faro, kuma insha Allah za mu zo mu yi ta wanda kafin Ramadanan nan mun yi addu'a Allah ya haɗa kan musulmai, kuma mun fara ganin alaman addu'a mu ta karɓu daga Saudiya. Mun ga manyan malaman nan sun musabaha suna dariya a tsakaninsu. To muna fatan har mabiya ta ɗaure a tsakaninsu. Brother Fuad, na ji ana addu'a kana dariya.
A dariya nake yi domin wanga da addu'a da kake yin gaje a dole yi dariya.
To abun ba zai yiwu ba ne, Brother Fuad, komai aka ce Allah fa.
A kai ka Kai ka ce ka ga alamu Allah ya karɓi addu'ar nan, to muna jira su komo gida Najeriya ce mu gan alama an karɓi addu'an ko ba karɓi ba.
Komai aka ce Allah fa.
Amma an ga kai gaggawa ƙwarai ka ce an karɓi addu'a.
Ai santan karɓan addu'a ne.
A'a, su komo gida, in suka komo gida abin da za su zo su wuri shi dai bari mu gane an karɓi addu'a ko ba karɓi.
Eh, gaskiya ne, gaskiya za mu bibiyi mun barin su mu ga cewa wancan musabaha da aka yi, wato addu'an ta karɓi ko tana nan pending. To muna dai fatan Allah Ubangiji ya haɗa kan dukkan musulmai na duniya gaba ɗaya, da ku izalu da kuma ma Shi'a da Qur'aniyun da koma waye, a zo a haɗa kayi a yi riko da wannan igiya na Allah in wato kar a rarraba. Broda Fuad, muna godiya, kuma wayannan manyan malama namu su ci gaba da ba mu ilimi wanda za mu karu, ba wai na rarrabuwa ba. Professor Makari, Professor Sani Rijiyar Lemo, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma kai ma Broda Fuad Allah ya saka ma da alkhairi. Na gode.
Appreciate you. Na gode. Appreciate my brother da ya zo bana wannan contribution na Brother Ibrahim. Suna na Fuad Umar, website mu shine kiblafm.com. Until the next presentation, from base mu cikin ƙasar mu United States of America. Ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.